A labaran namu ne za ku ji cewa masu sharhi da masana a Najeriya na ci gaba da nuna fargaba game da dokar haraji da ake so a gabatar. Hausawa na cewa bari ba shegiya ba ce, ita ma da ubanta. Inda za ku ji yadda wani boka a babban birnin tarayya Abuja ya tsinci kansa a gadon asibiti bayan ya samu matsala wajen gwada maganin harbin bindiga, inda ya ji wa kansa mummunan rauni. Daga ƙetare ko za ku ji yadda ƙasar Isra'ila ke ci gaba da kisan ƙare dangi wa Falasɗinawa, inda a wannan karan ma ta hallaka mutane 25 a zirin Gaza, ciki har da ma'aikatan World Central Kitchen. Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran yau Lahadi 1 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Jumada Ula, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Masu sharhi sun bayyana damuwa kan illolin da sabon ƙudurin dokar haraji da Shugaba Bola Tinubu ya gabatar majalisar dokoki zai iya haifarwa, musamman ga yankin arewacin ƙasar. Ƙudurin, wanda ya kai matakin karatu na biyu a majalisar dattawa, na ƙara nuna yiwuwar amincewa da shi. Ƙudurin mai sassa huɗu ya haɗa da sabon kuɗaɗen harajin da ake tattarawa bisa tsarin kaso ga jihohi. Tsohon Sanata Ahmad Babba Kaita, yayin da yake bayani ga manema labarai, ya bayyana cewa duk da akwai ɓangarori masu ma'ana a ƙudurin, Arewa na iya fuskantar ƙalubale. Ya ce wasu jihohi a kudancin ƙasar za su fi cin moriya. Wannan ba adalci ba ne. Kana sarrafa abu, wato ka kawo Kano, Katsina ko Sokoto ka sayar, amma harajin a tattara a kai kudu, wannan ba zai yiwu ba. A nasa ɓangaren, Garba Akoma Gona, ɗan jam'iyyar APC, ya bayyana adawarsa da ƙudurin, yana mai cewa idan 'yan majalisa suka bari ƙudurin ya tsallake, APC za ta iya fuskantar mummunan matsala a shekarar 2027. Wannan ƙuduri ba shi da amfani, yana da nufin durƙusar da Arewa. Laifin da PDP ta yi a zamanin Jonathan bai kai na wannan ba. Masu sharhi da dama na kira ga 'yan majalisa da su duba wasu yi dubi mai kyau kafin yanke hukunci kan wannan ƙuduri. Wani boka mai suna Ismail Usman yana karɓar magani wato da kulawar jinya a asibiti da ke Abuja bayan ya yi mummunan raunuka yayin da yake gwajin tsafin da ya yi kan wato maganin harbin bindiga. Lamarin da ya faru ne a ranar 23 ga watan Nuwamba a ƙauyen Kicibiyu da ke yankin babban birnin tarayya Abuja. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda ta babban birnin tarayya Abuja, Josephine Ade, Usman ya harbi kansa a ciki da bindigar hannu da aka kera a nan gida Najeriya bayan ya shafa wa kansa maganin da ya samar a matsayin maganin harbin bindiga, wato maganin da bai yi ba, lamarin da ya sa ya samu mummunan rauni a sassan cikinsa. Ade ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun samu wato kiran gaggawa kuma suka garzaya wajen Usman, inda daga nan aka mika shi asibiti saboda tsananin raunukan da ya samu. Daga bisani aka mai da shi zuwa asibitin ƙwararru na Gwagwalada domin ci gaba da samun kulawa ta lafiya. Akalla Falasɗinawa 25 da Isra'ila ta kashe a hare-haren ta'addanci da ta wato ƙara zafafa kaiwa a zirin Gaza, ciki har da ma'aikata uku na ƙungiyar bayar da abinci ta World Central Kitchen, tare da jikkata gwamman jama'a. Majiyoyin lafiya sun tabbatar da wa kamfanin dillacin labarai na wato Anadolu cewa Isra'ila ta kai hari ta sama kan wata mota da ke ɗauke da fararen hula a Khan Yunis, inda aka kashe mutane bakwai, ciki har da ma'aikatan World Central Kitchen. Haka kuma a birnin Gaza, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa bakwai a wani hari da ta kai kan wani gida da ke unguwar Ar-Rimal, kamar yadda hukumar kare fararen hula ta Falasɗinawa ta bayyana. Bugu da ƙari, Falasɗinawa 10 sun rasa rayukansu sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gida a unguwar Shujaiya da ke gabashin birnin Gaza, kamar yadda wata majiya daga asibitin yankin ta tabbatarwa Anadolu. To jama'a, duka duka labaran kenan, yanzu kuma sai mu leka domin taɓo muku fannin wasanni. Idan muka fara da nan gida Najeriya, za ku ga yadda Plateau United ta sha kashi a hannun Bendel Insurance da ci 2-1, yayin da ita kuwa United bata samu karan da daɗi ba, inda Lobi Stars ta mata ci ɗaya mai ban haushi. Idan kuma ka ƙetara zuwa gasar Premier Ingila, za mu ga inda Brentford ta samu Leicester City ta mata ci 4 har da 1, yayin da Crystal Palace da Newcastle United suka tashi kunnen doki. Nottingham Forest kuwa ta yi wa Ipswich Town ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Bournemouth ta yi wa Wolverhampton ci 4-2. Ita ko Arsenal ta samu West Ham United ta ragargaza mata har ƙwallaye biyar a raga, yayin da ita ko West Ham ɗin kawai ƙwallo biyu ta iya saka mata a ragarta. Barcelona kuwa a gasar La Liga ba ta samu karin da daɗi ba a hannun Las Palmas, inda ƙungiyar Las Palmas ta mata ci 2-1. Wannan ke ba ta damar cewa a wato idan Real Madrid ta yi wasa yau ta samu nasara akan wasan, tana iya rage makin da ke tsakaninta da wato Barcelona, inda zai zama saura maki ɗaya idan har Real Madrid ta ci wasan ta na yau, yayin da ita kuwa Deportivo Alaves Ta yi kunnen doki da ƙungiyar Leganes, yayin da Espanyol ta yi wa Celta Vigo ci 3-1. Atletico Madrid ko ta samu Real Valladolid ta zazzaga mata ƙwallaye har biyar a raga. To duka duka labarin wasannin kenan. Kuna iya ci bibiyar mu domin samun rahotannin mu a rubuce da ke wato shafinmu na Facebook da TikTok. Kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa masu sharhi a Najeriya na ci gaba da nuna wato fargabarsu kan illolin da sabon ƙudurin haraji zai iya haifarwa ga arewacin Najeriya. A Abuja kuwa, wani boka ne ya tsinci kansa a asibiti bayan ya samu matsala wajen gwada maganin harbin bindiga. Daga ƙetare ko kun ji cewa Isra'ila ta kashe Falasɗinawa har guda 25 a wani hari na ta'addanci, ciki har da ma'aikatan World Central Kitchen. Kuna iya cigaba da bibiyar mu domin samun rahotanninmu da shirye-shiryenmu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook. Ma'assalam.